Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad.
Kashi na biyu. Washe gari da safe Shuwa ta ɗaga waya ta kira Yarima, saboda cikin biyu za ta sanya shi ya zaɓi ɗaya. Ko matarsa ta ajiye aikinta na wani lokaci ta dawo, ko kuma ya ƙara aure. Taraddadi take yi don bata san ta yadda za ta fara masa maganar ba. Ta san halin Yarima sarai, mata biyu ba sa gabansa, kwata-kwata baya son ƙarin aure. Yana jingine jikin gadonsa, idanuwansa suna limshe, wayarsa ta fara ruri. Cikin ƙaguwa da kiran ya ce, "Ya Rab, Jidda, why? Please, me yasa ne kike son takura min?"
A zafafe juya wajen wayar ya ɗauka, ba tsammani idan sai sauka akan sunan Ammi. Iska ya furza ganin sunan Ammi, sai da ya daidaita nutsuwarsa kafin ya ɗauka.
Daga cikin phone ɗin shi wata amsa da faɗin, "Barka Yarima, ka kwana lafiya?" "Lafiya," kawai ya ce a taƙaice. Shiru ne ya biyo bayan waɗansu lokaci, saboda tsakaninsa da mahaifiyarsa ba wani sabo ba ne. Akwai ƙarancin sabo, shi yasa kowanne cikinsu yake shiru da zarar sun gaisa. A haka ma Ammi ta fi kowa saninsa, duk da ƙarancin sabon da yake tsakaninsu. Ko kaɗan Yarima bai da sabo, don duk yadda ka so ka shige masa ba zai taɓa baka wannan ƙofar ba. Iyakacinka da shi gaisuwa, ko wani abu ya haɗa ya raba a lokacin, amma ba wai ya bari ka shiga jikinsa har ka san abubuwan da ya shafe shi ba. Idan ka ga ya sake da wani, to ƙananan yara ne. Da yake Allah ya jarabce shi da son yara sosai, amma kuma har yanzu Allah bai azurta shi da ɗa ko ɗaya ba. Shiru ya yi cikin wayar. Ami dama ta san hakan za ta faru. Ba zai ƙara faɗin komai ba tun daga wannan gaisuwar da suka yi. Maganarsa ta ƙare kenan. Hakan ya sa ta katse shirin da faɗin, "Idan ka fito ka zo, ina son ganin ka." Shiru ya yi, kamar ya ce a'a, sai kuma ya ce to a taƙaice. Yana faɗin hakan ya datse wayar don baya son ƙarin wani zancen akan wannan. Amma har cikin ransa ba son zuwa yake yi ba. Ya san ammin shi sarai, yanzu sai ta sanya shi a gaba ta tirsasa shi sai ya gaya mata abin da yake damunsa. A jiya zuciya ya sauke, duk sai yake jin babu daɗi saboda ko ƙofar ɗaki yau baya son takawa. Ɗan siririn tsaki ya ja, ya ɗan motsa lips ɗinsa kaɗan da shi kaɗai ya san me ya faɗa. Koma ya kwanta ya limshe idanuwansa. Bacci ne ya fara ɗaukarsa, ƙarar wayarsa ta tada shi. Cikin kasala ya buɗe idanuwansa, wani baƙin ciki ne ya mamaye shi. Tashi ɗaya kansa ya sara, ya ku hau masa ciwo, bai son takura ko kaɗan, baya son hayaniya. Sai yanzu ya ga wautarsa na rashin kashe wayarsa da bai yi ba. Rintsa idonsa ya kansa yana sara masa kamar zai fice daga jikinsa. Hakan ya sa ya buɗe ido cikin jin ciwon kai. Ya ɗauki wayar. Sunan wife ya gani yana yawo a kan screen ɗin wayar. Dama ya sani, Jidda ce. Ita kaɗai ce za ta mai irin wannan shirman ba tare da ya ɗauki mataki ba. Ko kiran da aka yi recently ya yi expecting ita ce a lokacin da phone ɗin nasa ya fara ringing, amma sai ya ga Ammi. Tsaki ya ja ya kashe wayar. Dannawa ya sa ta a do not disturb, ya koma ya kwanta jikinsa duk babu daɗi. Bacci ya yi na wani lokaci, sannan ya miƙe ya shiga bathroom. Ruwa ya haɗa mai zafin gaske tare da turarurrukan wanka kala-kala ya shiga ciki. Ya daɗe a ciki har ruwan ya fara sanyi. Sannan ya fito ya ɗaura tawul daga cikin bathroom ɗin. Ya tsane kansa da ke ɗigar da ruwa, sannan ya fito kai tsaye jikin mirror ya nufa. Ya tsira wa kansa ido ta cikin mirror. Tabbas shi kansa ya san ya rame, ya yi fari sosai, sai sheƙi kawai da fatarsa take yi yal-yal. Ga wani irin tsayi da hancinsa ya ƙara. Cikinsa ya koma kamar wanda zai haɗe da bayansa. Packs ɗin cikinsa sun ƙara fitowa raɗau-raɗau. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya ƙare wa kansa kallo ta cikin mirror ɗin. Duk yadda tunaninsa ya fito na son kallon abin da yake son gani, bai samu komai a jikinsa ba. Ajiyar zuciya ya sake saukewa, cikin ransa yana fatan Allah ya kawo masa sauƙi. Kamar yadda ya saba, haka ya feshe ilahirin jikinsa da turarurruka. Take gidan gabaki ɗaya ya ɗauki ƙamshi. Ba tare da ya shafa ko da lotion kala ɗaya ba, ya bar wajen don ganinsa fatar jikinsa ma ba ta buƙatar wani man shafawa. Turarurrukan wanka da shower gel different types da yake amfani da su kawai ya isa. T-shirt ya saka da jeans wanda ya fito da tsantsar kyawunsa. Brush ya ɗauka ya taje kansa haɗe da shafa masa mai. Nan da nan gashin ya fito baƙi siɗik sai ƙyalli yake yi. Bai bi ta kan komai ba ya sanya takalmi ya fice. Ko da ya fita ya samu bodyguards da dogarai suna jiransa. Ɗan guntun tsaki ya ja. Ransa na sosuwa da waɗannan bodyguards ɗin. Although su ma dogaran ba wai son tafiya da su yake yi ba. Sai dai ya riga ya saba, saboda dama tun yana yaro da su yake zuwa ko da school ne. Amma waɗannan masu black suits ɗin, kallon su kawai yakan sanya shi cikin baƙin ciki. Haɗe rai yayi tare da ƙarasawa wajen motar, da sauri suka ƙarasa suka buɗe masa ƙofa.
Sashin mai martaba ya fara isa. Bayan sun gaisa ya dubi mai martaba. Da dukkan alamu akwai magana a bakinsa, amma ya kasa faɗinta. Saboda rashin sabo da magana, bai san ta yadda zai fara ba. Murmushi mai martaba ya yi saboda sanin halin ɗan nasa. Za su iya ɗaukan tsawon lokaci a haka bai furta komai ba. Hakan ya sa ya tambaye shi da faɗin, "Magajin gari, yaya aka yi ne? Bakinka kamar akwai magana." Sun da kai Yarima Fayad ya yi, ya ce, "Abba, dama alfarma nake nema." Miƙewa zaune mai martaba ya yi, fuskarsa cike da annuri ya ce, "Magajin gari, alfarma kuma?" Ya yi exclaiming cikin jin daɗi da kuma mamakin ɗan nasa yana neman alfarma a wajensa. Ya san halin Yarima, kwata-kwata baya iya buɗe baki ya nemi wani abu, ko da kuwa a wajen shi da ya haife shi ne. Cikin zumuɗi mai martaba ya saurin faɗin, "Maza faɗi ko meye shi zan maka shi, Yarima." Ya fara magana da, "Abba, dama," sai kuma ya yi shiru. Riƙo hannunsa mai martaba ya ce, "Faɗi, faɗi ko ma menene Yarima na, kada ka ji komai. Kada ka ji ɗar a ranka cewa mahaifinka ba zai maka ko menene ba. Zan yi maka shi." Iska Yarima ya furza sannan ya ce, "Abba, dama bodyguards ɗin nan ne ba na so." A bazata mai martaba ya ji maganar, hakan ya sa ya shiru yana dubansa. Cikin son kwantarwa da Yarima hankali mai martaba ya ce, "Ka yi haƙuri magajin gari, ba zan iya maka wannan alfarmar ba. Ba zan iya ɗauke masu kula min da kai da lafiyarka ba Yarima. Watannin baya da suka wuce haka rayuwarka ta shiga cikin hatsari, wanda har yanzu an kasa gano waɗanda suka jefa min rayuwarka cikin wannan hatsarin. Ba zan iya wannan gangancin ba magajin gari. Ka faɗi duk wani abin da kake so zan yi maka, amma ban da wasa da lafiyarka, ba zan iya ba. Amma ka jira nan da wani ɗan lokaci mu gani, zan duba al'amarin." Jinjina kai Yarima ya tashi zai fice ba tare da ya sake faɗin komai ba. Mai martaba duk sai ya ji babu daɗi, ganin yadda jikin ɗan nasa duk ya yi wani irin sanyi. Cikin kulawa ya ce, "Ka yi haƙuri Yarima, ba na so ka nemi wani abu a wajena wanda ba zan iya maka shi ba." Murmushi Fayad ya yi kawai ya juya ya fice. Yana fita mai martaba ya sauke ajiyar zuciya. Bai taɓa tunanin Yarima zai nemi wani abu a wajensa ba tare da ya yi masa abin da yake so ba. Gabaki ɗaya mood ɗinsa ya canza. Yarima yana fita kai tsaye sashen amminsa ya wuce. "Mami, jikin Rumaisa ya yi zafi sosai, ko za mu je asibiti ne?" Wata 'yar matashiya ta faɗa tana kallon matar da take zaune akan kujera. Matar da aka kira da Mami ta ɗago tana duban wacce ke maganar. Miƙewa ta daga kan kujerar da take zaune, tana faɗin, "Ni wannan wani irin zazzaɓi ne. Zazzaɓi abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ga baƙi sun fara taruwa tun jiya ake neman amarya tana kwance babu lafiya. Idan abin ya ƙi yiwuwa ai ina ga asibitin nan za mu nufa." Wacce ta faɗa mata saƙon ta bi bayanta tana faɗin, "Gashi kuma yanzu ba cin abinci take yi ba. Dole jiki ya tambaye ta. Ba zai wuce typhoid da ulcer ba. Allah dai ya sawaƙe. Amin," Mami ta amsa tana hawa mata takalan benen da ke cikin falon. Wani ɗaki ta nufa ta buɗe shi da sallama ta shiga. Da sauri ta ƙarasa ɗakin tana faɗin, "Subhanallahi," ganin yadda Ruma ke rawar ɗari sosai.
Ta rufe hakanta da bargo.
Yaye bargon Mami ta yi ta kai hannunta wuyan Ruma. Wani zafi ta ji rau da ya sa ta yi saurin sauke hannuwanta. Wani huci Ruma take fitarwa mai zafin gaske. Cike da zazzaɓi idanunta sai hawaye yake yi. Ficewa Mami ta yi daga ɗakin cikin kiɗimewa. Bata fi 3 minutes da fita ba ta dawo tare da wata mata. Kamanninsu ɗaya sak, don abu ne mai wuyar gaske ka bambancewa ce ce Mami a cikinsu, in ban da kayan da yake jikinsu. Da sauri ɗaya mata ta ƙarasa jikin gadon haɗe da ɗago Ruma. Tana faɗin, "Sannu Ruma, jikin ya yi tsanani haka?" Duban Mami matar da suka shigo ta yi ta ce, "Shiga ki haɗa min ruwa in taimaka mata ta yi wanka ko za ta samu relief kafin mu tafi asibitin." Cikin nutsuwa Mami ta shiga bathroom ta haɗa ruwan wankan.
Ta fito ta shaida mata akan ta haɗa.
Mami ta taimaka musu suka tashi suka wuce bathroom. Taimaka mata ta yi aka yi wankan sannan ta fito. Suna fitowa jikinta babu ƙarfi ta zube akan gadon sharaf. Ba su samu Mami a ɗakin ba. Ta fita domin isowar baƙin da aka sanar da ita sun zo. Taimaka mata ta yi ta saka kaya ta koma ta kwanta. Kwanciyar ta ke da wuya amai ya tunƙuro ta. Miƙewa ta yi jikinta babu ƙarfi. Ta yi talai-talai za ta faɗi. Ta yi saurin riƙe ta tana faɗin, "Ina za ki je kuma haka Ruma? Ba kya kallon jikinki babu ƙarfi ne?" Cikin jin azabar ciwo ta ce, "Mommy, amai nake ji." Amai kuma Ruma? Subhanallahi. Ba dai ulcer ba ce kuma take son tashi. Bata ankara ba ta ji tana ƙoƙarin ƙyale yashi a wajen. Da sauri ta ƙarasa da ita bathroom ɗin. Ai kuwa ta dinga kela yashi kamar za ta amayo da hanjin cikinta. Kafin su fito daga banɗakin duk jikinta ya yi sanyi. Ta yi kamar wani lawashi.
Riƙe ta Momi ta yi tana mata garkuwa, saboda jikinta da yake babu ƙarfi. Taimaka mata ta yi ta kwantar da ita, yayin da ta koma cikin toilet ɗin tana gyarawa. Ta fito ta gyara mata kwanciya tana mita tana faɗin, "Ruma, wannan duk laifinki ne. Gashi zazzaɓi har da ulcer duk sun tashi lokaci ɗaya. Tun ran da aka saka bikin nan maminki ta shaida min kin daina cin abinci. Ta sha kama ki kina kuka, ina amfanin hakan? Kashe kanki kike son yi? Yanzu bari na je na nemo miki magani, zuwa jimawa mu gani ko zai lafa. Idan bai lafa ba sai mu wuce asibiti." Suspension ta nemo ta bata tare da pain reliever. Cikin lokaci kaɗan bacci ya ɗauke ta. Sai da Momi ta ga ta yi bacci sannan ta sauko. Tana sauka mata takalan benen wata 'yar budurwa ta riske ta tana faɗin, "Mami, ina Ruma take? Yanzu muka yi waya da makeup artist ta shaida min tana hanya." Murmushi Momi ta yi, ta gane ƙawar Ruma ce. Bata gane cewa ba mami ba ce, Momi ce. Bata yi mamakin hakan ba, saboda 'ya'yan da suka haifa a cikinsu ma wani lokacin suna confusing ɗinsu bare ƙawayensu. Tana bacci yanzu, ba ta jin daɗi. Ki ciwo makeup artist ɗin ta ɗan dakata tukunna kafin ta tashi daga bacci mu ga yaya yanayin jikin nata zai zama. Haurawa sama ta yi tana faɗin, "Mami, har yanzu jikin nata ne? Ba za mu wuce asibiti ba kuwa?" Momi tana tafiya ta ce, "To, ga mu nan dai tukunna." Bayan 2 hours kusan ilahirin jama'ar da ke cikin gidan sun kammala shirinsu na tafiya Mother's Eve da za a yi. Amarya ce kaɗai bata tashi daga bacci ba, bare ta shirya.
Ƙamshin turarensa da ya karaɗe ilahirin sashen Ammu ne ya sanar mata da zuwansa.
Duk matan da ke cikin ɗakin ta sallame su, haɗe da shaida musu Yarima ya iso, suna buƙatar privacy. Ai kuwa kintacenta ya zama gaskiya, don suna fita Yarima ya shigo. Dama da haka take gane isowarsa, ba ma ita kaɗai ba, kusan duk wanda ya san Yarima ya san cewa ƙamshinsa ke fara isa wajen kafin ya iso. Ko appointment kake da shi da Yarima, ƙamshinsa ne ke shaida wa mutane isowarsa. Ƙamshi ne mai sanyin gaske, ba mai ɗaga hankali ba. A lokacin da ƙamshin ya doko hancinka, ko wani hali kake ciki sai ka samu kanka da limshe idanu, saboda sanyin ƙamshin ya wuce a shaƙe shi idanuwa buɗe. Da sallama ciki ciki ya shiga. Ami wacce bata ji me yake faɗa ba, amma da yake hankalinta yana kansa, ta ga sanda bakinsa ya motsa, ta kuma fahimci sallama yayi, ya sa ta amsa masa. Isa ya zauna gefen gado, kansa yana ƙasa, ya ce, "Barka da rana." "Barka Yarima, ka kwana lafiya?" "Lafiya," ya faɗa a taƙaice. Sun ɗauki lokaci babu wanda ya ƙara cewa wani abu. Ammi ta zuba masa idanuwa tana nazarinsa, yayin da shi kuma Yarima kansa yake ƙasa. Bai son ɗagowa su haɗa ido da Ammi. Daga yanayinsa take fahimtar wasu abubuwa a tattare da shi. Sai da Ammi ta gama nazarin Yarima tsaf sannan ta fara magana da faɗin, "Magana nake son yi da kai Yarima, kuma ba na so ka tashi ka fice har sai na gama magana ta. Na san halinka. Sau da yawa muna magana sai ka tashi ka fice. Idan waya na kira ka ba za ka bari mu gama maganar da za mu yi ba, sai kai ending call ɗin. Ba hali na samu damar magana da kai, sai ka san hanyar da kai kai revoking abin da zai haɗa mu. Ban kuma isa in yi magana ba mahaifinka ya hau kaina." Yarima kansa na ƙasa bai ɗago ba ta ci gaba da faɗin, "Yarima, na san ɗaya daga cikin damuwarka. Despite not knowing all your problems, but damuwarka da matsalarka ba zai wuce akan rashin haihuwa ba. Wannan kuma jarabawa ce ta Ubangiji. Yarima, I don't mean to bother you. Ina son ka sani, ni mahaifiyarka ce. Ina da haƙƙin sanin damuwarka. All your problems, idan ina da hali zan yi maka solving ɗinsu. Sai wanda suka fi ƙarfina. Wanda Ubangiji kaɗai ya isa ya taimake ka a kansu. Kamar haihuwa. Haihuwa kuma wannan iko ne na Ubangiji. Zai iya baka lokacin da ya so, ya hana ka lokacin da ya so. Sannan zancen matarka, ya kamata ta dawo nan da zama, saboda kana buƙatar mace a kusa da kai. Ba na son ganin ka a haka. Kai ɗaya kake kwana kake tashi. A ce kai kaɗai kake shanya damuwarka all alone? Just let her know, ta dawo ta zauna a nan. Idan kuma ba haka ba, dole ka yi abin da baka so, wato ƙarin aure. Ba zan iya juran ganin ɗana cikin wannan yanayin ba." Limshe ido Yarima ya buɗe shi a hankali ya sauke ajiyar zuciya yadda Amma ba za ta ji ba. "Ka dai ji me na ce ko?" Amma ta tambaya. Nodding kansa yayi yana faɗin, "Eh, na ji Ammi." "Shikenan, you are free to leave. Mun gama conversation ɗinmu for today. Zuwa nan da 2 days ina buƙatar jin feedback. Ko matarka ta yi packing nan ga baki ɗaya ko second wife. Option biyu kake da shi." Miƙewa Yarima ya cikin zuciyarsa yana faɗin, wata sabuwa. Ƙarin aure kuma. For now idan ya ce ba zai ƙara aure ba, yana da babban dalilinsa na rashin ƙara aure. Saboda ba zai iya yin mace sama da biyu ba.
Dole zai bari lokacin da damar ƙarin na biyun zai zo masa, kamar yadda ya daɗe yana waiting damar kawai yake jira. A baya babu abin da ya tsana kamar ƙarin aure, amma yanzu yana son ƙara aure, har in dai dama za ta zo masa. Idan kuma bai samu wannan damar ba, ya yi preparing zai zauna a haka kawai tare da matarsa ɗaya tal. Ammi kuwa fitar Yarima ba daɗewa ta tsaya tana mamaki. Idan a lokacin baya ne ta yi masa zancen ƙarin aure, sai ya nuna ɓacin ransa fiye da komai, amma yanzu to her surprise ko gezo bai yi ba da ta yi masa maganar. Jijjiga kai tai tana mamakin hali irin na Yarima. Ba za ka taɓa predicting halinsa guda ɗaya ba. Yau idan ya nuna yana disliking wani abu, the other day zai nuna maka irin I don't care akan abun, whether it happens or not. Zai nuna bai damu shi ba. Yau za ka iya predicting yana son wani abu, amma wata rana kaga baya son abin. Nisawa Ammi tai a fili tana furta, "Allah ka kawo gyara cikin rayuwar Yarima." Ko da Yarima ya fita jiya ba zai iya komawa sashinsa ba saboda zafin da Ammi ta haɗa masa. Sai kawai ya samu kansa da son fita. Kai tsaye ba da umarnin wajen da yake son zuwa. Dama Yarima a lokacin da yake zirga-zirga, a kullum kafin ya fita inda zai je, duk an rubuce shi an ajiye. A koyaushe tsare-tsarensa a rubuce suke a ajiye. So a lokacin babu buƙatar tambayarsa abin da zai yi. Ba kamar yanzu ba da bai da wajen zuwa sai zaman gida. Idonsa yana limshe har suka isa gidan, mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga. Cikin mota ya tsaya, mai gadi ya shiga can cikin gidan da gudu ya sanar musu da isowar Yarima. Har waje Anti Baba ta fito ta tarye shi, saboda Yarima ba zai taɓa shigowa idan ba ita ko mijinta ne wani ya fito daga cikinsu ya shiga da shi ba. Murmushi ta sakar masa tana faɗin, "Yarima, yau kai ne a gidan nan? Rabon wannan gidan da ya sanya ka a idanuwansa har na manta." Yarima bai ce komai bai fara takawa zuwa wajen da take. Tare suka shiga cikin gidan, yayin da su kuma guard suka tsaya a waje. Ƙarasawa dogaran suka yi suna kwasar gaisuwa wajen Anti Baba. Kirari suka fara yi mata yayin da ta sanya hannu ta dakatar da su. A falo suka zauna, sai a lokacin ya samu damar yin magana. Ya ce, "Barka da rana." Kallonsa Anti Baba ta yi tana murmushi. Ta ce, "Barka Yarima, jiya na kira ka baka yi picking ba, har yau ina faɗin zan zo na duba ka." Bai ce komai ba ya juya yana faɗin, "Asim fa?" Ta miƙe ta ce, "Ai bai san ka iso ba. Ka san ba zai zauna ba, amma yanzu na san duk inda yake ƙanshin turarenka ya sanar da shi isowarka." Bata gama rufe baki ba wani yaro da bai wuce 6 years bai shigo da gudu. Yarima yana kallon yaron murmushin fuskarsa ya faɗaɗa. Da gudu ya ƙarasa ya ɗane cinye Yarima yana faɗin, "Yeah, is uncle." Murmushi Yarima ya haɗe da jan hancin yaron ya ce, "Yes, it's me." Girgiza kai Anti Baba ta yi tana mamakin son yara irin na Yarima. Duk duniya idan ba yaro ba, babu mai yi masa irin wannan shirman. Shi da mulki, izza da isa ya sanya kowa shayinsa yake yi.
To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.